To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa, kalaman ɗan wasa Kylian Mbappe akan ƙwallo da ya ci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Man City, kuma ya yi celebration a gaban ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Man City wanda sai da ya yanke sa ya ci wannan ƙwallon a shekaran can da ta gabata. Ina tunanin wanda za su tuna da wasan za su tuna wasan play-off da Real Madrid ta buga da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Man City. Sai kuma kalaman ɗan wasa Kylian Mbappe akan ɗan wasa Lionel Messi. Mu fara daga kalaman ɗan wasa Kylian Mbappe akan ƙwallo da ya ci. Dan wasa Kylian Mbappe ya bayyana cewa dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Man City Josko ga wannan Gvardiol ya tare wata ƙwallo ta ɗan wasa Kylian Mbappe yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta kai hari a wasanta da Man City zagaye na farko da suka fafata kenan a shekara da ta gabata a matakin playoff. Ya ce dan wasan ya tare wani ƙwallo na ɗan wasa Kylian Mbappe da Real Madrid ta kai hari, yayi wani irin murna da na ya ji daɗi da wani ƙwarin gwiwa haka, ya tare ƙwallon ɗan wasa Kylian Mbappe. Dan wasa Kylian Mbappe ya ce to bai manta da wannan abun ba, ya ce shi yasa a sanda ya yanka ɗan wasa Gvardiol ya je ya ci ƙwallo, ya ce yayi wannan celebration a haka a gaban ɗan wasan. Wanda suka kalli wasan ina tunanin ba za su manta ba. Ya ce to wannan shine asali daga inda ta samo asali, ya ce bai manta da wannan abun ba. Sannan kuma idan muka koma kan kalaman ɗan wasa Kylian Mbappe akan ɗan wasa Leo Messi, ɗan wasa Kylian Mbappe ya bayyana cewa ɗan wasa Leo Messi kusan yana yin komai ɗinsa a cikin ƙwarewa, inji ɗan wasa Kylian Mbappe. Ya ce a ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, ya ce sun raba tawaga kamar 'yan wasa goma goma haka suna ɗaukar horo. Ya ce bari ya bayar wa mutane labarin wannan abun. Sun raba haka kamar mutane 10 haka suna ɗaukar horo. Ya ce to sai aka yi wata rabiya ana cin ƙwallaye haka. Ya ce to shi da ɗan wasa Neymar Junior suna cin irin ƙwallaye kamar shida bakwai haka a wannan rabiya da aka yi. Ya ce amma kuma ɗan wasa Leo Messi ya ci ƙwallaye guda tara daga cikin guda tara da ya kai. Ya ce kuma duka a salo iri ɗaya, ta waje ɗaya ci wannan ƙwallayen, in ji ɗan wasa Kylian Mbappe. Wannan fa ita ce ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ba za mu daina faɗa ba. 'Yan wasan Real Madrid babu baƙin cikin wata ƙungiya ko kuma wani legend ɗin wani ƙungiya a ransu. Kai ina kake tunani ɗaya daga cikin 'yan wasan Barcelona wanda yake buga musu ƙwallo a halin yanzu zai fito ya faɗi kalan waɗannan kalama akan ɗan wasa Cristiano Ronaldo? Wannan shine bambancin Real Madrid da kuma wannan Barcelona. Abin da yake a zahiri na gaskiya ba a iya sauya shi. Yanzu a 'yan wasan Barcelona ka samu wanda zai fito ma ya ce in dai magana ake na cin ƙwallo, duk duniya ba ɗan wasan da ya kai ɗan wasa Cristiano Ronaldo ƙwarewa, ba ɗan wasan da zai fito ma haka. Baƙin ciki da kuma haushin wata ƙungiya ne a ransu. Ba za su iya fitowa su faɗi wannan maganan ba, kuma na daga cikin tsarin ƙungiyar su ina ganin cewa hana 'yan wasannin ake. So waɗannan su ne kalaman ɗan wasa Kylian Mbappe akan ɗan wasa Leo Messi. Sannan kuma daga ƙarshe ba daga magoya bayan Real Madrid sai kuma magoya baya Barcelona, kai da duk magoya baya ƙwallon kafa da ma wanda yake kallon bidiyo na, wanda yake kallon ƙwallo ko kuma wanda baya kallon ƙwallo. Ina mai tallata muku wannan application namu mai suna Garkuwa Data Shop. Kada ku sake a baku labarin wannan application ne. In dai data kake so mai rahusa sannan kuma data mai inganci, ka garzaya wannan application namu mai suna Garkuwa Data Shop. Kada ka sake a baka labari, ka je ka soke wannan application din, kai ma ka yi registration domin ka ci gaba da sayan data a cikin wannan application din. Wannan shine, Allah ya sa mu dace.